Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da kasancewa da mu ta cikin sabon shirin Harshe Na, inda yake zuwa muku daga tashar Hausa Top TV, inda za mu dinga karanto muku shahararren littattafan shahararren marubuta, ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muna nan a cikin shahararren littafin nan mai suna Wacece Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A jiya mun tsaya ne a inda muka ji ɗan Khadija wato Abul Kairi ya cika mahaifiyarsa da surutu a lokacin da ta mishi albishin da cewa zai karɓi kyauta a hannun mai girma gwamna, inda muka ji ya ƙyalƙyale da dariya daga jin abin da umman tashi ta faɗa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kare ta yi murmushi sannan ta ce, "Ka cika surutu Abul Kairi. Abin ma da ba a tambaye ka ba sai ka faɗa mutum. Yanzu da zai baka alawa da littafin, ya za a yi ka karɓa?" Ya tsugunna a gabanta ya miƙa mata hannu. Da ta fuskanci abin da yake nufi, yana so ya nuna mata yadda ya yi ɗin, sai ta bashi makullin motar da ke riƙe a hannunta ya karɓa, sannan ya fara yi mata bayani da cewa, "Na gode mai girma gwamna da wannan babbar kyautar alawa da littafi da ka bani. Allah ya saka ma da alkhairi kuma ya ƙara ma ƙarfin gwiwa ka ci gaba da taimakawa al'umma kamar yadda ka saba." Amin, Kare ta ce tare da tafa waɗan nata don ganin ƙoƙarin da ya yi a gun jawabin nashi. Good, Abulkhair. Kai ƙoƙari, amma wannan karam mai girma gwamna ba alewa da littafi zai baka ba, wata kyauta zai bamu, shine muke son wakilta ka ka karɓo mana. Don haka idan ya baka ba cewa za ka yi na gode ba, cewa za ka yi mun gode, tunda wannan ba kai kaɗai aka bawa ba. Ya girgiza mata kai alamun ya gane abin da take nufi, ta sa ya maimaita har sau huɗu ba tare da ya yi mantuwa ba ya maimaita mata. Bayan ta gama koya mai ne ta cire mai kayan jikinsa, ta shigar da shi ban ɗaki za ta yi mai wanka, don baya yarda wani ya mai wanka in ba ita ba. Washe gari da ta je ofis ta sa aka buga takardun gayyata aka raba wa mutane, sannan ta sa aka dinga sanarwa a gidajen mujallu, rediyo da talabijin na sassan ƙasar nan. Ranar taron da ta zo, wajen da aka tanada ya cika da manyan baƙi waɗanda suka zo daga garuruwa daban-daban, wasu ma daga wasu ƙasashe suka zo. Duk inda ka hanga sai ka ga masu ɗaukar video coverage da masu ɗaukar hotuna suna ta aikinsu. Tuni mai girma gwamna har ya zo an fara gudanar da taron, amma kare da ta makara bata zo da wuri ba saboda Umman Nura ta tashi ba ta da lafiya sosai, sai da ta kira likita ya duba ta ya ba ta magunguna. Da ba za ta zo ba ma, amma Umma ta takura mata dole ta taho. Ta shiga ɗimbin taron, hannunta na damar riƙe da Abulkairi, sai kalle-kalle yake yi. Ta doshi inda ta ga Din da Mubarak suke a tsaye suna jiran zuwanta. Tun daga nesa Din ya hango ta ya ƙarasa yana tambayar ta lafiyar mai jiki da sauƙi. Ta ba shi amsa. Sun tsaya gaisawa ne Abulkairi ya hango wani mutum nesa kaɗan da inda suke yana kiran shi. Don haka cikin dubara ya zame hannun shi daga riƙon da ta yi mai ya tafi gurin mutumin ba tare da ta sani ba. Bata lura baya wajen ba sai da suka yi sallama da Din lokacin da ya tafi wajen mai girma gwamna don su gaisa. A lokacin ta lura Abulkairi baya wajen, ta ce, "Ya salam, yanzu yaron nan wajen wa kuma ya tafi?" Dama ta san halin shi da san yawo. Abu ɗaya ne ya tayar mata da hankali, kar a kira ta baya nan, dan bata san yadda za a yi a karɓi kyautar ba kuma. Nan da nan ta fara kalle-kalle a cikin jama'a ko za ta hango shi. Idanuwanta ne suka tsaya akan wata ƙaramar yarinya. Fara ce kamar Balarabiya, ba za ta wuce shekara 6 ba. Sanye take cikin wata doguwar riga wacce take jan ƙasa saboda tsayinta. Sannan kanta an yi mata fakin ɗin dogon gashin kanta, sannan an sa mata wani ɗan ƙaramin hijabi. Suna haɗa ido da Khadija, ta ga yarinyar ta tsaya ta ƙura mata ido tana mata murmushi. Nan take Khadija ta ji ƙaunar yarinyar ta shiga ranta. Ita ma ta ɗaga mata hannu tana murmushi, sannan ta kira yarinyar. Da gudu yarinyar ta taho, tana zuwa ta buɗe hannayenta, Khadija ta ɗauke ta. "Assalamu alaikum ya ummi," yarinyar ta ce, sannan ta kama kan Khadija da hannayenta guda biyu, ta kara bakinta a kumatun Khadija. "Wash," Khadija ta ce, domin kafin ta ɗauki yarinyar ta lura da damɓareren jan bakin da aka yi wa yarinyar kwalliya da shi. Jin Khadija ta ce "wash" ne yasa yarinyar ta kalle ta, fuskarta tana nuna damuwa, ta ce, "What's wrong, Mom?" Khadija ta yi murmushi ta ce, "Ashe ni yau 'yar Turawa na ɗauka." Yarinyar ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Babana ya ce I'm linguist. Ina jin yare da yawa. Kin gama ina jin Hausa, Arabic, English, Spanish, French, kin ga har ma da Fulatanci duk ina ji. Ya koya min, in zai kira ni sai ya ce min ware min dille." Kariya ta yi dariya jin bayanin da yarinyar take mata, a zuciyarta ta ce, "Yau na haɗu da wacce tafi Abul Kair surutu." Ta fara wasa da dogon gashin kan yarinyar da ya kwanta har gadon bayanta, sannan ta ce, "Ya sunanki?" "Ummul Kairi," yarinyar ta bata amsa, sai Khadija ta ƙara da cewa, "Wow, nice name. Amma ya sunanki na gaskiya?" Dan mafi akasarin Ummul Kairi ana amfani da shi ne wajen yin wakilcin suna. Yarinyar ta toshe baki da hannu biyu ta ce, "Tabɗi jam, rufa min asiri, babana ya ce min kar na faɗa wa kowa sunana." Kaliya ta yi dariya saboda mamakin surutun yarinyar, sai ta ce da ita, "Waye babanki?" Yarinyar ta ce, "Baba." Sai Kaliya ta ƙara da cewa, "Ya salam, ai baban kowa ma sunan shi baba, amma a gun shi ni sunan baban naki zaki faɗa min." Yarinyar ta ce, "Babana ya hana ni faɗin sunan shi shi ma. Kin ga fa sai da na yi mai kuka na ce ya kai ni gun mamata, shi ne ya kawo ni ya nuna min ke, ya ce min ke ce mamata." Mamaki ne ya kama Khadija, ta ce mata, "To ina baban naki yake?" Yarinyar ta sa hannu ta nuna mata inda ta baro. Kaya ta kalli wajen ta ga duk maza ne, amma bata gane wanda yarinyar take nufi ba, sai ta ce, "Waye daga cikinsu?" "Ya salam, that is not here. Maybe he left for some purpose." Wato dai ba babana a can, kila ya je wani waje ne. Khadija za ta yi magana ta ji ana kiran sunanta akan ta je, gwamna yana kiranta ta je ta karɓi kyautar da zai yi wa kamfaninta. Aje yarinyar ta yi ta fara dubawa don ko za ta ga Abulkairi, amma bata gan shi ba. Don haka ta tsugunna daidai fuskar yarinyar ta ce mata, "Kin ga da Abulkairi ne zai karɓi kyautar, amma baya nan, zo mu je ki karɓa min, kin ji?" Yarinyar ta mata murmushi, Khadija ta mai mata da martanin murmushin, sannan ta kama hannunta ta ja ta suka nufi inda gwamna yake don karɓar kyautar tasu. A yayin da suka doshi wajen, gaba ɗaya hankalin jama'ar wajen ya koma gunsu, suka zama abin kallo, domin duk wanda ya gansu dole su burge shi, kowa ya yi sha'awar su, don ba wanda zai kalli Ummul Kairi ya yarda ba 'yar Khadija ba ce, balantana in ka ce a lokacin suka haɗu ba wanda zai yarda. Sai da ya rage bai fi saura taku biyu su ƙarasa gaban gwamna ba, Khadija ta tsaya. Sai Ummul Kairi ta ƙarasa gun gwamna, yana murmushi ya tsugunna daidai tsayinta ya miƙa mata hannu, ita ma ta miƙa mai ɗan ƙaramin hannunta suka yi musabaha. Sannan ya miƙa mata ɗan ƙaramin dunkulen kofin gwal, ta tsugunna ta karɓa. Bayan ta karɓa ne ta kuma karɓan microphone ɗin, wato dai abin magana, ta kara a bakinta ta fara jawabi kamar haka. "Godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya baka ikon miƙa wannan kyautar ga wannan kamfanin mai albarka. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzonmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa tsarkaka da sahabbansa gaba ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kai gida lafiya, da kai da jama'arka da sauran al'umma da suka zo Taya mu murnar wannan taron. Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen suka yi kabbara don jin gabsasshen bayanin da yarinyar ta yi. Khadija kuwa tsayuwa ta yi tana kallanta cikin mamaki, don ita ta taho da ita ne kawai don ta karɓa mata kyautar, amma ba ta yi zaton yarinyar za ta iya yin wannan maganar ba. Gwamna Muhammad Sani ya tsuguna ya ɗauke ta ya ƙura mata ido yana kallanta. Ita kuwa yarinyar da ta ga ya ɗauke ta sai ta kama mishi murmushi tana sumbatarsa. Sai gwamnan ya tambaye ta ya sunanta. Ummul Kairi. Ta ba shi amsa cikin wani murmushi na ban sha'awa. Nan take masu ɗaukar hoto suka kewaye shi suna ɗaukar su hoto. Ajiye ta yi, sannan ya sa hannun shi a cikin aljihu ya ɗauko alawa ya miƙa mata, ta tsugunna ta karɓa, sannan ta ce mai, "Na gode, sai an jima." Ta juya ta koma gun Khadija da ke tsaye a kusa da su tana kallon su. Khadija ta kama hannunta suka bar cikin da'irar taron. Jama'ar sai sawa yarinyar albarka suke. Khadija kuwa ta ce da ita, "Waye koya miki wannan bayanin?" "Babana ne ya koya min lokacin da Sheikh Ja'far zai ziyarci makarantar Islamiyyar mu." Salamu alaikum. Khadija ta ji an mata sallama lokacin da take ƙoƙarin yi wa Ummul Khairu wata tambayar. Ta ɗaga kai ta kalle shi bayan ta amsa mai sallamar da ya yi mata. Wani saurayi ne fari, yana da ɗan tsayi kaɗan amma ba sosai ba. Shi mata sallamar bayan ta amsa ne ya ce da ita, "Baban yarinyar ne ya ce na zo na karɓe ta, za su tafi." Khadija ta ce, "Ok, ina baban nata yake?" Saurayin ya ƙara da cewa, "Yana waje yana jiranta." Sai Khadija ta yi hazarin cewa, "Mu je, dama ina son ganin shi." Ba matsala. Saurayin ya ce mata. Har sun juya za su tafi aka aiko ana kiran Khadija, wai gwamna ya ce ta je su yi sallama, sauri yake zai tafi. Tsayuwa ta tana tunani ta bi Ummul Khairu su je ko kuma ta je kiran da gwamna yake mata. Can dai ta ga bai dace ba ya zo don ya girmama ta, ita kuma ta tafi ta bar shi, don haka ta tsuguna a gaban Ummul Khairi ta ce, "To, zan je kiran da ake min. Sai kuma yaushe, Ummul Khairi?" Ummul Khairi ta yi murmushi sannan ta ce, "Sai kuma ranar da babana ya kuma kawo ni." Sai Khadija ta ƙara da cewa, "In mun kuma haɗuwa za ki faɗa min sunanki?" Ummul Khairi ta ce, "Ai ni umarnin babana nake bi, don duk duniya ba wanda nake so kamar shi, sai kuma ke mamata. Kuma na san duk abin da ya ce na yi ba zai cutar da ni ba, don haka nake bin umarninsa. Idan nan gaba ya ce na faɗa miki sunana, zan faɗa miki insha Allah. Khadija ta dafa kan yarinyar cikin jimamin rabuwa da ita, don tuni har ta fara jin zafin da zuciyarta take mata na rabuwa da yarinyar. To ‘yata, Allah ya sake haɗa fuskokinmu da alkhairi. Amin. Yarinyar ta amsa har Khadija ta juya ta tafi. Yarinyar ta ce da ita, "Mama." Khadija ta tsaya sannan ta juyo ta kalle ta. Duk idanunta sun ciko da ƙwalla, tana son yin kuka. Ummul Khair ta ƙarasa inda take tsaye, Khadija ta tsuguna ta ɗauke ta, ita kuma ta sa hannu ta goge mata hawayen da suka samu suka zubo kan fuskarta. Ta ce da ita, "Ki daina kuka mamata, babana ya ce min komai na duniya mai wucewa ne, illa Ubangiji Allah shine na farko kuma shine na ƙarshe. In wani abu kike so ki roƙa, Allah zai baki, domin shi mai jin roƙon bawansa ne." Khadija ta ce da ita, "Na gode ‘yata, Allah ya saka miki da alkhairi, kuma in Allah ya yarda zan yi amfani da shawararki. In kin je gun baban naki, ki gaida min da shi, kin ji?" To zan faɗa mai in Allah ya so. Ummul Khairi ta ce mata sannan ta miƙa mata kyautar da gwamna ya bata, ta ce da ita, "Kin gama kyautar da aka baku kin manta a hannuna." Kare ta yi murmushi sannan ta ce, "Zan karɓa ‘yata, amma ba yanzu ba, sai nan gaba in mun kuma haɗuwa. Ki ɓoye min." Ummul Khairi ta riƙe abin da hannu biyu ta ce, "In Allah ya yarda zan ɓoye miki mamata." Sai Khadija ta ce da ita, "Allah ya yarda." Sannan ta ajiye ta. Ummul Khair ta koma gun wanda aka aiko ya tafi da ita, ta waiga ta yau Khadija bye bye, suka tafi suka bar ta a tsaye tana kallon su. A hanyar su ta fita daga ɗakin taron ne suka yi kicibis da Abul Khairi. Ɗaya daga cikin escort ɗin Khadija ya kama hannun shi, su kuma za su shiga cikin wajen taron. Har sun wuce su Ummul Khairi ta waigo ta ce mai, "Hey you, young boy." Abul Khairi ya waigo ya kalle ta sannan ya ɓata rai ya ce, "Hey, who are you talking to?" Ummul Khairi ta mai dariya ganin ya haɗe rai, Sannan ta ƙarasa inda yake ta nuna mai abin da ke hannunta ta ce, "Kaga wannan mama ta ce ta ce na ajiye mata, wannan kuma alawa ce wani mutumi ya bani." Shi ma ya mata dariya ya nuna mata ƙaramin agogon azurfa da ke ɗaure a hannun shi ya ce, "Kin gani ma wannan agogon yanzu babana ya bani kuma ya ce zai sayo min mota." Ta yi tsaki sannan ta tafi ta bar shi a tsaye tana cewa, "Yaro, ni ma ina da wannan agogon guda uku a gida kuma babana ne ya siyo min." Abulkairi ya ɓata rai ya ce mata, "Zan mare ki ka kuma ce min yaro, don ni ba sa'an ki bane." Ganin ta yi nisa ne ya sa escort ɗin ya riƙe hannun shi ya ce mai,
"Zo mu tafi babban mutum, kaga yarinyar ta tafi."
Abulkairi ya bi shi yana murnar agogon hannun shi da aka bashi. Suna shiga cikin taron suka tarar da gwamna ya yi musu sallama ya tafi. Tun daga nesa Khadija ta hango escort ɗin ya kamo hannun Abulkairi, don haka ta tare su tun kan su ƙaraso gunta ta kama mai kunne za ta fara mai faɗa, amma sai ta ga ya nuna mata agogon da ke hannun shi. Da sauri ta tsuguna ta riƙe hannunsa ta ce, "Waye baka wannan agogon?" "Wani mutum ne ya bani, ya ce wai shine babana. Kin ga babana sun zama huɗu kenan, da Baba Din, da Baba Mubarak, Baba Salim, sai kuma wannan baban shi ma, amma bai faɗa min sunan shi ba, cewa yayi kawai na dunga ce mai baba." Khadija ta yi murmushi don ta san ba zai wuce a cikin masu neman aurenta ba ne, in sun rasa yadda za su sami soyayyarta sai su dinga yi wa Abulkairi kyaututtuka don su ja ra'ayinta ta haka. Sai ta ce da Abulkairi, "Ina fatan dai ka gode mai ko?" Sai ya ce da ita, "E, na mai godiya irin wacce na yi wa gwamna lokacin da ya ban alawa da littafi, kuma kin ga na fi son wannan baban." Ta gyara mai hular da ke kan shi da yake doguwar riga ta sa mai da hula, sai ta ƙara da cewa, "Ka fiye surutu Abulkairi, amma yau na ga wacce tafi ka surutu." Yayi sauri ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Ina take mama? Na je ni ma ta koya min." Kaje ta kyalkyale da dariya ta ce da shi, "Yanzu duk surutunka sai an koya ma, ai kuma da na shiga uku. Sai dai in dinga ɗaure ma baki kuma." Yi mata dariya sannan ya ƙara da cewa, "Yaushe za ki kai ni gun sabon babana?" Sai ta riƙe baki, "Ni da ban taɓa ganin sabon baban naka ba, ta ya zan iya kai ka wajen shi?" Kuka ya fara yi wai shi lallai sai ta kuma kai shi wajen sabon baban shi. Da ƙyar ta shawo kan shi ya yi shiru sannan ta dafa kafaɗan shi ta ce da shi, "A ina to kuka haɗu?" "Lokacin da muka shigo nan ni da ke, sai ya kira ni muka je waje ya ban lemu na sha, sannan ya kira mai hoto ya ɗauke mu tare." Kare ta tsaya ta ɗan yi tunani, ƙila ta samu hanyar da za ta gano waye wannan da yake nema ya hure wa Abulkairi kunne, don haka ta waiga wajen da escort ɗinta suke tsaye ta nuna ɗaya daga cikinsu ta ce, "Zo da Allah Bashir." Da sauri Bashir ya zo ya ce, "Ina son dan Allah ka haɗa min waɗanda suka ɗauki hotuna yau.
Ga Najiya.
Abulkairi zai nuna min wanda ya ɗauke su hoto."
An gama hajiya.
Ya amsa mata sannan ya tafi wajen haɗo kan masu ɗaukar hoton. Can kuma a cikin wajen taron wani mai hoto ya je wajen wani mai hoton ɗan uwan shi, ya ja hannun shi suka koma gefe ya ce da shi,
Yau Aradi na samu kuɗi Abubakar.
Sai Abubakar ya ce da shi,
Shafi'u, kai kuwa ina ka samu kuɗi? Abin da ko gama ɗaukar hoton ba mu yi ba, balantana ka ce har an biya ka.
Sai Shafi'u ya ƙara cewa, "Kash,
ana kai ka kana dawowa. Ina baka wani labari da ɗumi-ɗumi, kai kuma kana kamun cikas.
Sai Abubakar ya ce,
To na yi shiru, a ina ka samu kuɗin? Tsinta kai ko kuwa?
Sai Shafi'u ya ƙara da cewa,
Lokacin da na zo gun nan na taho a makare, sai sauri nake in shigo in fara ɗaukar hoto. Shigowa ta ke da wuya sai wani mutum ya kira ni. Da ba zan je ba, amma ganin yanayin shigar shi na fahimci naira ta zauna, don haka na je na tsugunna na gaishe shi. Ya amsa min cikin fara'a sannan ya ce, "Mu ga kyamararka." Na miƙa mai hannuna yana rawa, a zatona ko cewa zai yi na fita daga wajen taron, sai na ga ya maido min da ita sannan ya ce, "Na ga kyamarar taka tana da kyau, ina fatan kai ma ka iya ɗaukar hoto sosai." Muryata tana rawa na ce da shi, "Ƙwarai kuwa Alhaji, ai idan za ka je Abba Photo Studio ka tambayi waye Shafi'u mai amarya, ba wanda bai sanni ba."
Ya yi murmushi sannan ya ce,
To ba wannan na tambaye ka ba. Ya jawo ni kusa da shi ya nuna min wata mata da ‘'yar ƙaramar yarinya a tsaye. Matar tana yi wa yarinyar magana ya ce min, "Kaga waccan matar da yarinyar can ko?"
Na ce mishi eh, ƙwarai yallaɓai na gansu. Sai ya ce da ni, to yau aikinka kenan, ina so duk inda suka yi ka bi su, su kaɗai za ka dinga ɗauka hoto har a tashi. In ka gama ka same ni a waje sai ka min total na biya ka kuɗinka.
Jin bayanin da ya min
kuma na lura ko nawa na ce ya biya ni zai iya biya na, kawai na koma ya mashi aiki, wanda ni kaina ban san ma iya adadin hotunan da na ɗauke su ba. Bayan na gama ne na je waje na same shi da shi da wani yaro ƙarami, nan ma ya ce na ɗauke su tare da yaron. Na ɗauke su sannan na ba shi kyamaran, ya dudduba hotunan da na ɗauka, ya ga duk sun yi kyau, ya kalle ni yana murmushi ya ce, lallai Shafi'u mai amarya ka iya ɗaukar hoto, yanzu nawa zan biya ka? Sai na sunkuyar da kaina ina so sakiya na ce da shi, ai ko nawa ne ka bayar Alhaji? Ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ɗauko kuɗi bandir ɗaya miƙo min, hannuna yana karkarwa na tsugunna na karɓa. Da na gansu koraye na zaci 'yan naira 20-20 ne, amma da na duba ka san me na gani?
Abubakar ya ce mai, Sai Shafi'u ya ƙara da cewa,
a sai ka faɗa. duk iro ne kuɗin ƙasar Turawa wanda in na canza su sai sun kai miliyan 3 har da rabi a kuɗin Najeriya.
Abubakar ya girgiza kai yana jinjina kuɗin sannan ya ce,
lallai yau ka samu kuɗi.
Sai Shafi'u ya ƙara da cewa,
ban gama baka labari ba, ina dubawa da na ga yawan kuɗin kawai sai na juya zan tafi, sai ya kira ni ya ce, zo ka karɓi kyamararka. Na koma ina sussunkuyar da kai don ko haɗa ido ba na son mu yi da shi. Ya zare memory da ke ciki ya miƙo min kyamarar. To shine yanzu na dawo cikin nan ina jiran taron ya gama watsewa na tafi gida.
Abubakar zai yi magana sai ga Bashir, escort ɗin da Khadija ta aiko ya kira mata masu ɗaukar hoton wajen taron. Bashir ya tsaya ya ƙare musu kallo sosai sannan ya ce,
hoto kuke ɗauka ko?
Abubakar ne saurin cewa eh, sannan ya miƙa mai kyamararsa. A zaton shi wata dama ce ta kuma samuwa irin wacce Shafi'u ya samu. Bashir ya ce,
ba kyamara nake so ba, ku zo Hajiya ce take son ganin ku.
Yana gama yi musu magana ya sa su a gaba, shi kuma yana bin su a baya har suka je inda Khadija da Abulkairi ke tsaye suna jiran su. Abulkairi yana ganin Shafi'u ya riƙe hannun shi ya ce, wannan ne mama. Sannan ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, kai mai hoto, ina hoto na ni da babana da ka ɗauke mu? Nan take jikin Shafi'u ya fara rawa, ya kalli Abulkairi zai yi mai magana sai ka jiya ta riga shi cewa, yauwa dama ina son a kira min kai, dan na fahimci kafi kowa ɗaukar hoto a yau. Dan lokacin da muna tsaye da Ummul Kairi duk kai ka ɗauke mu hoto har muka rabu, don haka ina son duk hotunan da ka ɗauke ni da ita, sannan kuma ka haɗo da wanda ka ɗauki Abulkairi da shi da babansa ka kawo min. Dabarbar cewa ya fara yi sannan ya ce, da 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 ba ba ka ka sai ka je ta yi saurin katse sa. What? Kurma ne kai? Abubakar ya yi dariya ya ce,
Hajiya ba kurma ba ne, yanzu yake bani labarin wani mutum ne ya sa shi ya dinga ɗaukar hotonki da na wannan yarinyar, kuma idan ya gama ya kai mai hoton. Bayan ya ɗauke shi ne ya umarce shi da ya bashi memorin cikin kyamarar, hakan ku aka yi sai ya ɗauka ya bashi.
Ya salam. Khadija ta ce sannan ta dafe kanta a cikin zuciyarta ta ce, wato baban yarinyar nan shine yasa aka yi min haka ko? Ya turo min yarsa ya ce mata ni ce babarta, sannan ya ɗauki ɗana ya ce mai shine babansa. Yanzu ina zan samu wannan mutumin? A nan za mu tsaya a cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku shahararren littafin nan mai suna Wace ce Khadija, wanda Nura Isa S. Garo ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su turo da tambayoyinsu ta hanyar comment ko ajiye saƙon karta kwana a wannan shafi mai suna Hausa Top TV. Ni naku a kullum, Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa bis salam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.